Yau dai babbar rana ce inda al'ummar ƙasar Nijar ke jefa ƙuri'un zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisa. A yanzu haka ga muna a cikin commune, ma'ana inda ake jefa ƙuri'u, ga mutane da dama duk sun haɗu domin jefa ƙuri'ansu. Ku biyo mu a cikin shirin domin ganin yadda zaɓen za ya kasance tare da tashar Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
A masu kallon mu za su so su ji sunanki.
Sunana Madam Musa Balkisa.
To gashi mun ga kin jero mata za su tafi wani wuri, kowanne da carte ɗin shi. Ko ana sayarwa ne?
Ba sayarwa ake yi ba. Idan kuka diba, matan nan takardu gare su, ba su da kati. Nake taimaka musu a je a nemo musu kati domin su samu su cika incinsa na ɗan ƙasa su yi zaɓe. Idan kuka diba, akwai mace biyu suna da kati, ba su san ina za su yi zaɓe ba. Nake nuna a nuna musu wane biro za su yi zaɓe.
Ke malaman zaɓe ce?
Ni ba malamar zaɓe ce ba, amma mataimakiyar malaman zaɓe ce. Saboda ni gare ni, kamar vote inci ne na ɗan ƙasa. Ɗan ƙasa, kamar in kana son ka zama cikakken ɗan ƙasa, sai ka yi vote don ka san wane ne ya kamata ka zaɓa don a ce yau kai ɗan ƙasa ne. Kai da baka yi zaɓe ba, a ce ka zaka ka ce ni ina da wani inci wani abin ga a'a, sai ka yi zaɓen wanda zai shiga gabanka domin a san menene kukanka.
Ke me ra'ayinki, wani fati kike?
Ni ra'ayina bani da fati. Ka gane? Ina nan ne saboda ni mace ce. Ina son in taimaka ma mata in hidda su cikin wahalhalu, tun da ka sani a Niger mata suna da wahalhalu da dama da ba a sauraron su. Kenan ni gare ni inci ne na mace ta yi vote don a samu a san menene kukanku. Yau za ka yi vote ne kadai don a samu a saurare ka. Kai da baka yi vote ba, me za ka hito ka ce? Babu.
To menene kiranki ko shawararki ga mutanen Nijar?
Shawara na da mutanen Nijar, don Allah don Annabi. Akwai mutanen da kamar in za a yi enrôlement, za a zaɓi kamar a mata su hito ko maza su hito ko yara su hito domin a ɗauki sunayensu don su yi zaɓe, ba sa hitowa. Sai ka ga sai ran zaɓe ya kai, sai mace ta tambaye ka wai me ake yi? Kenan mu wannan abu yana ɓata mana rai.
To ya wannan zaɓe ke gudana?
To wallahi dai wannan zaɓe fi sibidillahi za mu ce akwai alamar gaskiya kuma akwai alamar tangarɗa. Paske mata da yawa ba su samu katinsu na zaɓe ba.
Me yasa?
To ni sai in ce kamar abin da aka ba da, kamar shawarar da ya kamata, kamar yanzu ka san aka ɗauki sunanka, ya kamata a kire ka a ce wane ka zo ka amshi katin ka ko. To yawancin matan da muke haddasuwa da su 'yan ƙauye ne. Kamar an ɗauki sunayensu amma ba a kire su su zo su amshi kati.
Kina ganin akwai laihin hukumar da ta shafi zaɓe?
Akwai laihi. Paske yanzu mace, me ake cewa, in mace ta hito daga ƙauye ba ta da kamar nazarin nan na matan birni da za su iya tashi su je su nemo katocinsu. Kenan ya kamata hukuma ta yi organizan mutanen da za su je a ƙauyuka domin su raba ma matan nan kati.
To yanzu gashi kun yi kuskure har ranar zaɓe ta yi, me ya kiranki ga malaman zaɓe?
Ni dai kuskure na, sai in ce maka ba kuskure na ba, ba kuskure na ba. Kira na da malaman zaɓe, idan tunda yanzu da yau lokaci ne yayi, amma in wani zaɓen zai faruwa, don Allah da Annabi kar a yi haka nan. Kun gane? Su yi duk yadda ya kamata a sa mutane cikin incinsu. Wanda baya iyawa kai ka je gare shi, haka aka ce. To, yayi?
Mun gode.
To, sai an